Tambayar da zan miki a nan shine, idan aka baki kyautar miliyan 10, kamar me yake da ra'ayin zaki da shi?
Akwai abubuwa da yawa kau. Ina so in je Saudiya, ina so in yi mota, in yi gida.
To, baki maganan aure ba, wani kalan miji kike so ne ya?
Ina son namiji kyakkyawa, fari kamar ni. Dogo amma.
To shikenan, Allah ya baki.
Wai wai wai, miliyon nawa? Miliyon 10? Ai na yi kuɗi a duniya. Ana ban miliyon 10 zan je in siya mota. Yin farko kenan fa, zan kai babana Makka. Zan kai sadaka da wani kenan. Saura kuma zan jajari.
Baki magana akan mahaifiyanki ba.
In mahaifiya na babana sai ya bata. Ita kuma babana zai mata. Don dama shi yake ɗawainiya da mu.
Haka ne, to baki magana akan miji ba kuma, wani iri kike so ki aura, kuma bayan kin yi kuɗin zaki, in an baki kuɗin zaki aure shi, da wani ya kike so tsarinsa da kalansa haka?
To ba zan auri namijin da ya fi ni kyau ba, kuma ba zan auri mai kyau ba. Ba zan auri namiji mai kyau ba, kuma gaskiya ina da tsarin mijin da zan aura.
To ko za ki iya zayyana min mana mu ji da masu kallon mu?
Haka ne, ina guntuwa, ba zan auri guntu ba. Zan auri dogo, mai tsayi, sannan kuma wanda ya san me yake yi, kuma ba zan auri yaro ba.
Ko kin fi son dattijo dai ko kuma mai madaidaicin shekaru haka?
A'a, ba dattijo ba, ɗan daidai.
Gaskiya ne, to fari ko baki?
Fari sol.
Miliyan 10 zan kai iyayena hajji, zan gina musu babban gida, zan siya musu kayan abinci.
Ke baki da ra'ayin zuwa hajjin ne?
A to, in dai na kai iyayena ai alhamdulillah, ni ba ma sai na je ba.
Gaskiya ne, to maganan aure kuma ba?
A'a, to lafiya lau, magana aure in miji ya fito ai zan yi aure.
To kamar wani kala kike so mijin da ra'ayinki yake so?
Ina so miji mai halin kirki, mai ibada, shi ne nake so.
To yaro kike so ko madaidaici ko kuma dattijo?
A yaro dai.
Eh, gaskiya ina da ra'ayin in samu nima in yi sana'a, in ga cewan sana'an da na yi nan ya taimake ni, ya taimaki 'yan uwana, sannan kuma na taimaka ma ƙasata.
Haka ne, to baki maganan aure ba matsayinki na ya mace.
Shi aure kuma ai lokaci ne. Idan Allah ya kawo lokaci, ai za a yi ne, ba sai an yi bayani a kai ba.
Na ji baki da ra'ayin zuwa Saudiyya haka tunda kin samu kuɗi haka?
Ina da ra'ayi mana.
To a shekara kamar sau nawa kike so ki je?
A to, kar dai a ja da buri, a shekara in na je sau uku ma ta yi.
Gaskiya the first abin da zan fara yi da su, na samu jari, zan buɗe wani tamfaɗaɗɗen business wanda na san zan kafa kaina, kin gane, kafin fara ragargaza su saboda gaba, sannan kuma in yi aure, more rayuwata da gidana. Ko kin ga laifina?
Gaskiya ne, ban ga laifinka ba. To shikenan, hakan maganan da kai yayi. To kana da ra'ayin mata nawa ne?
Wallahi mace ɗaya. Al an bala uba ɗillin ɗal.
To baka sha'awan mata huɗu ne?
Wallahi,
A kai ko biyu zuwa uku zuwa huɗu kamar yadda Annabi ya ce?
wallahi ina da sha'awa, amma ni ɗaya mata ishe ni, ba irin wannan jarababban ba ne. Kin gane ai.
Ko dai kana tunanin ba za ka yi adalci ba ne a gurin ɗinka musu kaya tare da ko ciyar da su tare da komai, shi yasa?
Wallahi duk ba haka ba ne, wallahi mace ma in na kaya a jikin budurwa a waje sai na sai mata na kai wa matata ta sa, saboda kan ma in yi sha'awar wata a waje.
To sai magana akan iyayenka zan ce ko iyalin mahaifanka, a cikin kuɗin da aka ce za a baka, ba na ji kasaltun nasu me za ka yi musu ba.
A su wannan ai ba a magana, su ne komai, sai abin da suka ce. Kuɗin ma zan iya zuwa in gurgun in kai musu in ce ga su nan, su yanda suka yi da su. Iyaye ai sun fi ƙarfin wasa. Akan momsi zan gididdaba mutum. Allah ya gaya miki ɗan mata.
Gaskiya ne, kana da gaskiya.
To ke kin ga laifi na? Eh, eh mana.
Mun gode.
Eh, shi ke.
Yauwa.
Ba ka yi kwa wata wata lafiya.
To da farko dai ni idan na samu miliyan 10, babban burina a ce in samu kaji in ringa danne musu kai kawai.
Baka da ra'ayin aure ne?
To Allah na tuba hajiya, ya za miliyan 10 ta yi min aure?
Ni me na ci me na bata.
So, idan ka ƙara maka 10 fa?
Kawai ki dake, ke ni fa in babban buri na ne abin da nake so. A ce da kuɗin Aliko Dangote da na Baba Aminu Ɗantata a ce dinna ne kawai in fara flashin da su wallahi. Ki gane ai.
Kenan kana nufin wannan kuɗaɗe da na maka lissafi ɗin ba za su ishe ka bajet ɗin rayuwa wanda za ka iya yin sa ba?
Wallahi flashin zan fara yi, na gaya miki. Allah, Allah ina gaya miki.
To ni abin da zan ƙara tambaya na shine baka da ra'ayin yin aure ne to?
To shikenan. Batun yin aure gaskiya ni a yanzu ban ɗaura ɗan ba. Kin san dalili? Halin mata ne ba ku da tabbas. Wallahi ba ku da tabbas.
Shikenan, amma ni a tunanin ba taro aka zama ɗaya ba, ya kamata a ka samu wata dai ta yi da kai.
To kina so na? Wallahi kina so na kawai mu daidaita. Ne miki? Shi kenan, kin ga alamun sun nuna min cewa maganar da na faɗa mata ku sawun keke ne. Da na yi miki nan da nan zaki magana, amma tun da haka ne ya. Mu daidaita kawai ne. Ka da kai, kira da kai.
Wannan tambaya kuke?
Da yin subscribing guda ɗaya, mukan samu ƙwarin gwiwar ɗora shirye-shiryenmu guda 10. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Zauren Baba TV, mafitar al'umma.